Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Za mu karanta hadisi daga Imam Ja'far Sadiq. Dakala alaihi rajulun faqala lahu biman rajul, yace waye ne? Faqala min muhibbikum wa mawalikum, yace ai ni ina daga cikin masoyanku ne kuma masu yi muku biyayya. To mun tsallake wasu kalaman saboda lokaci. Sai Imam Ja'far Sadiq ya ce inna li muhibbina fi sirri wal alaniya alamatun yu'rafuna biha, cewa masoyan mu waɗanda suke son mu na hakika a cikin zuciyansu da zahirinsu da baɗininsu, ma'ana to suna da wasu alamomi. Qala rajul wa ma tilka alamat? Sai ce ya ɗan manzan Allah, wasu irin alamomi suke da su? Yace tilka khilalun awwaluha, yace wa'annan alamomin su ne na farkon su annahum arafu tauhid haqqa ma'arifatihi, shine sun san tauhidin Allah haƙiƙanin sani. To sakamakon lokaci, wanda sananne ne Amirul Mu'minin yana cewa awwalid dini ma'rifatu, insha Allah. To ya za mu gane cewa a mustawanmu daidai gwargwado mun san Allah? Tunda ga wani hadisi Amirul Mu'minin yana cewa al'amilu ala ghairi basiratin kasa'ir ala ghairi tariq. Duk wanda yake tafiya ba akan basira ba, ma'ana ba akan sani ba, to kaman wanda yake tafiya ne ba akan hanya ba. Idan ka tashi hanyar ka gabar ne sai kai yamma, yaushe za ka riska? Amma ma sai Imam ya fassara fa la taziduhu sur'atu sayri illa bu'da. Yawan gudun da zai yi na tafiyansa idan bai san waye ubangijinsa ba, me ya kawo shi, me ya kamata a wannan duniya, to duk aikin da zai ba abin da zai samu sai nisanta daga Allah. To ga wani hadisi na Amirul Muminin ya ce man Arafa Allah khafa Allah wa man khafa Allah sakhat nafsuhu anid dunya. Duk wanda ya san Allah to zai ji tsoron Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. To in dai ka san Allah to zaka ji tsoron Allah. Man za ya arifuka fala ya khafu. Duk wanda bai san Allah ba, ba zai ji tsoron Allah. To wa man khafa Allah sakhat nafsuhu anid dunya. Duk wanda kuma ya ji tsoron Allah da gaske to zai bar duniya. Ba zai yiwu a ce mutum yana son Allah kuma yana son duniya ba, saboda kamar yadda ya zo a cikin ruwaya, hubbud duniya ra'su kullu khadi'a. San duniya shine tushen kowane saban Allah. To da san duniya da tsoron Allah, da san duniya da dawa ma Allah ba sa ta. To in mun samu dama insha Allah ma yi bayani akan me san duniya wanda yake raba mutum da Allah. Assalamu alaikum.